Masu sauraronmu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin sabon shirin na ku karkaɗa kunnuwanku ku sha labari. Shirin da ya saba shiga sarƙaƙiyar lungu da saƙo na faɗin duniyar nan ta sarki buwayi gagara misali, domin zaƙulo muku rahotanni iri daban-daban. Wani matashi da ya share shekaru sama da 15 yana burin ya ga ya zama soja, amma bai sami aikin ba, to a yanzu ya ce ya haƙura, shin ko me ya yi zafi?
Kawai saboda ina so in ci gaba da rayuwata kamar yadda kowa yake yi, ba zai yiwu ka je kai ta ɓata lokaci a guri ɗaya ba.
Rana zafi inuwa ƙuna, a daidai lokacin da ake tsaka da takaicin tsadan man fetur a ƙasar nan, sai gashi wutar lantarki ita ma ta fara zama sai wane da wane.
Ba wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba lafiya. Shi ɗan Najeriya me yake me yawa shugaban Najeriya ne kan matsalolin rayuwa da ake ciki ne yanzu?
Yanzu ruwa a unguwanninmu sai ka wuni ma baka fita ba saboda matsalar ruwa. Layi ka je ka tarar da yara da manya da 'yan mata da matan aure duka sun taru a layin ibar ruwa ana ta kokawa.
O, a angarar tamu akwai rahoto akan harshen Dola.
Da aka iya cewa kwata-kwata ba a koyar da wannan harshe a makarantu.
Waɗannan rahotannin da ƙarin wasu rahotannin duk a cikin angarar shirin namu na yau. Sunana Salisu Husainu Usman, wanda zan jagoranci shirin a daidai wannan lokaci. Ku biyo mu.
Maman Maryam, addu'ar mu ta karɓu, an buɗe ƙofar zuwa hajji da umara domin zuwa sauke farali.
Tabbas na yi murna, amma hankalina ya tashi. Ina ta tunanin wani amintaccen kamfani za mu je domin yin rijistar aikin umara.
Amintacciyar kamfanin Gilaso Air Services da ta samu sahalewar hukumar NAHCON da hukumar da ke aikin hajji da umara ta ƙasar Saudiya sun yi wa hajjiya da alhaji tanadi na musamman tun daga nan gida Najeriya har zuwa sauke farali da dawowa.
Ya maganar jigila, tafiye-tafiye da kuma masaukin baƙi.
Gilaso Air Services sun tanadar wa abokan hulɗarsu shahararrun masaukai masu kyau da tsari. Akwai Albustan Tower 5 Star a garin Makka, sai Hostra Nisok 4 Star a garin Madinatul Munawwara. Sun kuma tanadi motoci na alfarma domin jigilar alhazai tun daga Jidda zuwa Madina, daga Madina zuwa Makka, daga Makka zuwa Jidda Airport.
Wayyo Allah daɗi kashe ni, ji nake kamar gani a Madina.
Hanzarta zuwa ofishin Gilaso Air Services domin zuwa aikin umara ko hajji a ofishinsu da ke namba 138 ɗan Tata House kan titin Ibrahim Taiwo Road a jihar Kano. Za ku iya tuntuɓa su akan lambobin waya kamar haka: 08023151010 ko 08066766057.
Ko 08029797777.
Batun jigilar maniyyata da mahajjata mu ne na ɗaya.
Katifar Unifoam ita ce katifa 'yar ƙwarai.
Hajiya, an sha hidimar biki fa, ya ko ɗakin ƴar baba?
Ai sai jiya na je, kai ɗakin amarya fa yayi kyau. Dangin ango da ƙawayen amaryan nan sai santin yadda aka gwangwaje ta da katifar Unifoam.
Ai katifar Unifoam ita ce farar dabara ga mai saye, ga inganci, a daɗe ana mora, sauƙi ga kuma ƙara lafiya.
Har da lafiya mai gida?
Kwarai kuwa, domin baya ga ta'amare da uwar gida mai burin sabuntawa, akwai katifar Unifoam ta gidan asibiti, akwai ta masu ciwon baya, a gefe guda akwai ta 'yan makaranta, akwai kujerar katifa don shaƙatawa da kuma soso don kafintoci masu son bin sahun kera inganci.
To ni ma mai gida fa gaskiya.
Na fahimce ki, za a sabunta ɗakin ki da katifar Unifoam.
Ina godiya mai gida.
Za ku iya samun katifar Unifoam a ko'ina a faɗin ƙasar nan.
Ango da amarya, ku zo ku sai mai daɗin bacci. Uniform.
Kai tsaye, ku zo mu kwance bakin angarar shirin namu na yau da yadda faɗan daba ke ƙara ta'azzara a faɗin sassan unguwanni a nan jihar Kano. Shin koya abin yake? Abubakar Ɗahir ya kasai ya gana da Garba ɗan Maliyo, har ma yake shaida masa cewa.
Abin da yake faruwa yanzu a cikin wannan unguwanni namu, unguwa dai ta zauna lafiya. To abin da dai yaran nan suka kuma tunzura akan wannan abu da ya faru da ɗan uwansu Dogon Mofal.
To dogon Mofal dai, to dole mu kaga muna nan cikin area mun samu dai labarin cewar wasu sun sassara shi har ya samu da rashin an rasa ransa. Dogon Mofal yanzu Allah ya masa rasuwa, kuma shi daman rai zaka ga ai ƙwaya ɗaya ne. To mu dai yanzu unguwannin nan damu mutane suna tunanin cewa ba a cikin kwanciyar hankali, unguwa dai ta zauna lafiya.
To sai dai ana haka muka ji daga rundunar tsaro ta Bijilanti inda suka sha alwashi kan kawo ƙarshen faɗan daba a nan jihar Kano, kamar yadda Shehu Rabiu, kwamandan Bijilanti ɗin a nan Kano, yake shaida mana cewa iyaye suna da rawar da za su taka don ganin an kawo bakin zaren ta hanyar sa 'ya'yansu akan hanyar da ta dace. Ga dai Kwamanda Shehu Rabiu a ganawar da muka yi da shi.
Kana da ɗanka, baka san gun kwanansa ba, baka san abokansa ba, baka san cinsa uku ba, baka san karatunsa ba. Wannan kuskure ne. Ya kamata al'umma mu ji tsoron Allah, mu dawo mu gyara, domin mu gyara 'ya'yanmu kuma mu taimaki al'umma mu kuma mu taimaki jihar Kano ta zauna lafiya.
Wani ƙoƙari za a yi dangane an ƙara kau da wannan barna da take ƙara tasowa?
Ƙoƙari dai ba zai wuce na farko irin gudunmuwar da malamai suke bayarwa ba, a ci gaba da wa'a. Sannan dole fa sai mun gyara kanmu komai zai gyaru. Menene gyaran kai? Ka ba wa 'ya'yanka hakkinsu. Wallahi komai talaucinka in kana kula da 'ya'yanka sai sun ji maganarka. Idan fa baka kula da 'ya'yanka ba za su saurare ka ba. Duk wani fitinanne ko shaki mu ba ma ba shi haƙuri, haƙurin mu da shi ya daina. In bai daina ba to zai shiga koman mu, kuma za mu kai shi inda duk abin da ya shuka ya girba.
To ai, kwamanda, gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba, da fatan Allah ya shiryi matasanmu baki ɗaya, amin. Mai sauraro, shin wai ka san harshen Dola da kuma mutanen garin da suke amfani da shi, ko ma dai ya abin yake? Ga Kabiru Abubakar Sheshe da rahoton da ya haɗa mana a kai.
A ci gaba da kawo bayanai akan harsunan Najeriya cikin shirinmu da ya gabata, an ji mu da bayani akan harshen Naki, inda aka ji sassan jihohi da ƙananan hukumomi da aka fi samun masu amfani da wannan harshe a Najeriya. Yau kuma za mu tashi ne akan harshen Ndola. Harshen Ndola na ɗaya daga cikin harsunan Najeriya fiye da guda 500. Muna ɗaya daga cikin harsunan jihar Taraba fiye da guda 50. Mun jin yadda wannan harshe yake ga Dr. Suleiman Adamu Sarbi na sashen harsuna da al'adun Afirka, Jami'ar Ahmadu Bello ABU Zaria.
Wannan harshe, kamar yadda ruwaya ta nuna, harshe ne na jihar Taraba, wato ko da akwai ƙabilun Biyoma a wata jiha ko ƙaramar hukuma, to asalinsu dai a Taraba ne.
Ko waɗanne jihohi da ƙananan hukumomi aka fi samun masu amfani da wannan harshe a Najeriya?
To a Taraba ɗin harshen ko mazauna harshen, masu magana da harshen suna zaune ne a ƙaramar hukumar Sardauna da kuma Gashakar da ƙauye guda a Kamaru, kamar yadda muka faɗa tun farko.
Ko akwai adadin kiyasi na masu amfani da wannan harshe?
To wannan harshe ga alama ya samu bunƙasa domin ya kai har mutum 10,000 da kuma 1,300 a Kamaru da kuma mutum 1,300 a Kamaru, wannan a cikin 1982 kenan. Daga nan al'ummar wannan harshe sun ruɓanya a cikin 1999 zuwa mutum 15,000. Ka iya cewa harshen yana samun bunƙasa cikin gaggawa.
Ko wannan harshe yana da hanyar rubutu kamar da wasu takwarorinsa suke da shi, ko kuma ana amfani da shi ne a kafafen sadarwa na zamani?
Ma iya cewa harshe ne ƙarami, tunda har zuwa yanzu ba wata ruwaya da ta nuna cewa a harshen yana da hanyar rubutu, ballantana a koyar da shi a makarantun zamani kamar firamare da sakandare har zuwa jami'a. Da aka iya cewa kwata-kwata ba a koyar da wannan harshe a makarantu, sannan kuma harshen ba a amfani da shi a kafafen yada labarai na gargajiya ko na zamani, ballantana a jarida da majallu, tunda dai ba shi da hanyar rubutu kamar yadda muka faɗa tun farko.
Rahoton kenan Kabir Abubakar Sheshe, ku karkaɗe kunnuwanku.
To da fatan masu amfani da wannan harshe za su dage don ganin ci gaba da ɗaga darajar harshen ba tare da ya mutu ƙurmus ba.
Jama'a, muna muku albishir da katafaren ɗan Agwa Plaza da aka gina domin aiwatar da kasuwanci daban-daban don manya da ƙananan 'yan kasuwa. An tsara wurin layi-layi tare da lailaya masa interlocks. Akwai shago mai guda ɗaya, akwai mai double, akwai mai guda huɗu, sannan akwai block domin haya ko kuma saye. Ɗan Aggo Plaza na kallon Stadium Secondary School, dab da mahaɗar France Road, kan titin Airport a garin Kano. Kuna iya kiran 080 66.
11 0209 ko 090 35 15 0405.
Dawakin
Matasa maza da mata a yi ƙoƙari.
Dama masu iya magana sun ce mai kamar zuwa shi akan aika. Ɗan takarar shugabancin ƙaramar hukumar Dawakin Tofa a zaɓen ƙananan hukumomi na jihar Kano na shekara ta 2024, Alhaji Anas Dan Maliki, tare da mataimakinsa ƙosashe ƙarƙashin jam'iyyar NNPP ta Madugun Kwankwasiya, Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf suna godiya da bangajiya ga mutanen mazaɓin Tumfafi da Jalli da Ganduje da Tattarawa da Gargari da kuma Kwa, bisa fitowa da kuka yi da nuna ƙauna da goyon baya yayin gangamin yaƙin neman zaɓen da aka gudanar. Saboda haka a ranar Laraba 23 ga watan Oktoba, mutanen mazaɓun Marke da Dawaki Gabas da Dawaki Yamma da Ɗan Guguwa da kuma Dawanau, ku fito cikin tsari da ƙaunan nan taku domin tarbar ɗan takararku abin alfaharinku Alhaji Anas Ɗan Maliki tare da mataimakinsa ƙosashe. Wannan saƙon haɗin gwiwa ne daga kamfanonin Saidaliya da Twin Surgical.
Dawakin Tofa a bar wa gamje namijin maza. Dan Maliki, mun yarda kai ciyaman, ba mu cutu ba.
Mai martaba Sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi na biyu na farin cikin gayyatar 'yan uwa da abokanan arziki da dukkanin al'ummar musulmi zuwa wajen gagarumin bikin naɗin sarautar da za a yi wa Alhaji Mamuda Aminu Yusuf a matsayin mai unguwar Mundubawan Kano, hakimin Gezawa, wanda za a yi a fadar mai martaba Sarkin Kano Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi na biyu da ke Ƙofar Kudu a ranar Juma'a mai zuwa, wato 25 ga watan da muke ciki na wannan shekarar, daidai da 21 ga watan Rabiu Thani na shekarar Musulunci ta 1446 bayan hijira, da misalin ƙarfe 9 na safe. Allah subhanahu wata'ala ya ba da ikon zuwa, Allah ya sa a yi wannan taro lafiya a gama lafiya. Wannan na a matsayin goron gayyata ga wanda kati bai isa gare shi ba, sanarwa daga fadar mai martaba Sarkin Kano, Khalifa Dr. Muhammadu Sanusi na biyu.
To barkanmu da dawowa. Rana zafi inuwa ƙuna a nan kuma a daidai lokacin da ake tsaka da takaicin tsadan man fetur a faɗin sassan ƙasar nan, sai gashi ita ma wutar lantarki ta fara zama sai gidan wane da wane sakamakon rasa ta da aka yi na tsawon kwanaki a nan jihar Kano da ma wasu jihohin a faɗin ƙasar Najeriya. Lamarin da ya ƙara sa al'umma a cikin taskun damuwa, kamar yadda suke shaidawa filin Ku Karkaɗa Kunnen Ku Sha Labari.
Matsalar Najeriya ce, abun namu ya kai inta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wuta, ba ruwa, ba tsaro, ba lafiya. Shi ɗan Najeriya me yake, me yawa shugaban Najeriya ne kan matsalolin rayuwa da ake ciki ne yanzu? Me ya musu? Kawai idan akwai wani abu da muka yi musu, shugaban Najeriya, dan Allah dan Annabi su yi haƙuri mu su taimake mu akan yanayin halin da muke cikin rayuwa, saboda gaskiya yanzu ɗan Najeriya ba shi da wani abu da ya rage mai illa kawai ya mutu yau ya cika da imani, ba da wani abu da yake nema gun shugabannin nan.
Yanzu ruwa unguwanninmu sai ka wuni ma baka fita ba saboda matsalar ruwa. Layi ka je ka tarar da yara da manya da 'yan mata da matan aure duka sun taru a layin ibar ruwa, ana ta kokawa, kowa yana so ya samu ruwan da zai amfani da shi, magidanta su fita. Ai kowa ya san laifi na shugabanni ne ba na kowa ba, su ne masu laifi. Don haka muna kira a gare su da su yi ƙoƙari su kawo ƙarshen wannan matsalar.
To sai dai kuma ana haka muka jiyo hukumar raba hasken wutar lantarki a nan jihar Kano, wato KEDCO, tana barranta kanta da cewa ba ta da hannu wajen hana al'umma wannan hasken wutar lantarki da ake ciki a yanzu, sakamakon wasu dalilai da suka bayyana na cewa wasu turakunan wuta da aka yanyanke a wasu gurare da wutar take biyowa ne ya haifar da wannan matsala. Kamar yadda Injiniya Kasim Abdullahi Bukullu yake bayyanawa a ganawarsa da manema labarai.
Wannan jawabin sanar da ku yanayin wuta a ɓangaren Kano, Katsina, Jigawa, yanayin da muke ciki a yanzu. Muna samun wuta daga layin da ya zo daga Shiroro zuwa Kaduna zuwa Kano, layuka guda biyu ne, wanda kwanan baya a labarai kowa ya ji cewa an samu matsala akan towers waɗannan falafalan na ƙarfe guda biyu, T133 da kuma T136.
Wasu marasa kishin ƙasa suka je suka kukkunce su, layin ya faɗi, aka rasa wuta a kan layi. Kuma layi ɗaya da muke samun wuta da ya fito daga Jos, shi kuma an samu wani ɗan tangarɗa a kan shi. Mutanen TCN suna nan suna patrol a kan shi, suna ƙoƙarin su dawo da shi. So wannan ne dalilin da ya sa muke son mu sanar da ku cewa KEDCO tana ƙoƙarin tukuru tare da haɗin gwiwa da masu jigilar wutar, su ne TCN, da kuma hukumar da ke regulating ɗin aikin wutar lantarki NAC, mu ga cewar insha Allahu customers ba su sha wahala ba, kuma da zarar wuta ta samu za mu ci gaba da baku ingantaccen wuta.
To, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala kai mana maganin matsalar da ta'addabe mu, amin sun mu amin. Yanzu kuma bari mu je ga batun matashin nan wanda ya share tsawon shekaru ɗaya ɗai har 15 yana farautar hanyoyin da zai bi ya ga ya zama soja, duk a ƙoƙarinsa na ganin yadda za a ƙara inganta tsaro a faɗin sassan ƙasar nan. Salim Isa ya bayyana mana irin jajircewarsa da iya ƙoƙarin da ya yi tsawon waɗannan shekaru da na ayyana muku, to amma Allah bai yi ya samu wannan aiki ba, wanda a yanzu yake ganin ya dace ya dawo da hannun agogo baya ya seta rayuwarsa domin shi ma ya tsira kamar yadda al'umma suke seta rayuwarsu ta inganta a nan gaba. Ga dai wannan matashi da bakinsa.
Da garin da baka taba zuwa ba ma, baka san kowa ba, wannan harkar za ta kai ka. Yau da gobe ana yi ana yi, to dole ne wani abun in ka yi so ɗaya, so biyu, so uku, duk abubuwan da ya kamata ka yi, lafiya ce, haƙori da sauran abubuwa dai da ake, har physical screening ana yi, wanda sai ka cire kayan ka ma gaba ɗaya an duba komai za ka samu ka yi. To daga baya wani lokacin a nuna muku rashin yawa ne, wani lokacin kuma rashin wani mai ƙwari a wajen wanda zai yi magana a kula da ku, ko kuma local government ta tura. Wasu local government din ana bin su, wasu kuma ba a bin su.
Salim Isa ya bayyana wasu ƙalubale da ya fuskanta tun a bayan wanda su ne suka hana shi samun damar wannan aiki, ko dai na rashin mai farcen susa ko kuma dai rashin wata ƙwaƙƙwarar hanya da za a bi da shi ya samu damar shiga wannan aiki. Duk da dai ya ce a yanzu haka akwai abokanansa sama da mutum 100 waɗanda suka samu damar shiga wannan aiki kuma suna cikinsa tsundum.
Mun je Kaduna zuwa 67, aka dawo ana zuwa Sokoto, daga Sokoto kuma akwai wanda aka yi a Jigawa, bayan Jigawa an je Kaduna, sauran gurare dai ga sunan Nasarawa, inda baka taba zuwa ba ma dai zaka je.
To ko har yanzu zuciyar 'yan maza irin ta Salim Isa tana nan akan bakanta na son wannan aikin soja?
Eh, gaskiya ba wani abu bane, kawai saboda ina so in ci gaba da rayuwata kamar yadda kowa yake yi. Ba zai yiwu ka je kai ta ɓata lokaci a guri ɗaya ba kuma abin da kake nema bai samu ba, to sai ka gwada wani ɓarin kuma.
To ai dama ba a san maci tuwo ba har sai miya ta ƙare, kuma zafin nema baya kawo samu. Yanzu kuma ga baiwar Allah nan da ta nemi taimakon littattafan makaranta da kuma yunifom ɗin kayan makarantar na 'ya'yanta wanda ta ce marayu ne, to wata baiwar Allah ta taimaka mata da littattafan makarantar da kuma jizi'i izu biyar biyar har guda huɗu. A yanzu kuma ga dattijo ta karɓi wannan littattafai.
Ni ce Maryam Adamu Rijiyar Lemo Ɗeba, ina godiya da wannan. A wacce na zo neman taimakon littattafai na makaranta da uniform yadi 10. Na samu wannan baiwa Allah ta taimaka min da littattafan, na gode, na gode, Allah ya mata albarka, Allah saka da alheri. Yanzu ina neman kuma uniform yadi 10 nake nema, mai maga Allah maga annabi a taimaka min don girman Allah.
Allah ka saka da aljanna ga dukkan masu bayar da taimako, amin sun amin. Wanda kuma da su ne ya kamata mu ɗaure bakin angarar shirin namu na yau. A madadin wanda ya ɗaukan mana shirin akan na'ura Bashir Ali Ali, sai ‘yan uwa abokan aiki Abubakar Ɗahir ya kasayi, Shamsu Muhammad Kwandila, Kabiru Abubakar Sheshe, Abubakar Sabi'u Karkasara, Rabi Sadauki Kura shine jagoran shirin. Ni Salisu Husainu Usman da na shirya na gabatar nake cewa da ku saduwar alkhairi.